Fuskarta duk raunuka ne, gashi nan sababbi ne. Hannunta shi ma gashi nan, ko da da rayuwarta daman ba zai ma yi amfani.
Wannan dai muryar wata guda ce daga cikin waɗanda suka wanki gawan marigayiya Khadija kafin a kai ta makwancinta. Matan da suka yi wa marigayiyar wanka sun ce su kansu sun kaɗi matuƙa da irin raunuka da tarin tabbai da suka gani a jikinta.
Suna na Ammar Kai da Shehu, nan gidan mai unguwa na Salanta ne. Mun ga ciwo a goshinta, alamar duka. A bayan ma kuma da yayya kushi tsohon ciwo. Kuma a fuskar ta ba da ciwo. Da akwai ɗinki a nan matse matsin wuyan na kafarta, cinye ta ba sabon ɗinki ne kuma.
Haka da fuskarta duk raunuka ne, gashi nan sababbi ne. Haka da nan ɗinta ya tari jini, da kuma hannunta shi ma gashi nan, ko da da rayuwarta daman ba zai ma yi amfani. Kamar an nakasta shi, an dake shi da wani abin ya kamar taro. A cinyarta haka an sa tsirgiya haka an ɗinke, kamar yankawa aka yi aka sa tsirgiya aka ɗinke. Sai bayan ta su kuma duk tsofaffin rauni ne haka.
Zakariya Mamman shine mai gadin gidan matar da wannan lamari ya faru. Ya shaida mana cewa bayan rasuwar marigayiya Khadija, sai uwar ɗakin nasa ta sanar da shi cewa ya zo domin Khadija ta rasu sakamakon cizon kyanwa.
An kira ne aka ce wai mage ya cije ta.
Waye ya kira ka?
Matar gida.
Dama mage ta taɓa cizon wani a gidan yayi rauni?
To, ban taɓa ji wallahi.
Wannan mai gadi dai ya shaida mana cewa tun bayan faruwar lamarin a ranar Juma'a, jami'an 'yan sanda ba su je gidan bincike ba sai jiya Laraba. Ko da yake rundunar 'yan sandan Kano ta ce bayanan da tattara zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ya nuna cewa tabbas muzuru ya ciji marigayiyar, a cewar mai magana da yawun 'yan sandan DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
A bincike da muka fara yi da suka faɗa mana cewa mage ta cije ta, mun yi bibiya ranar da abin ya faru har takardar asibitin da aka kai da lokacin da wannan wato muzuru aka ce ya shigo ya cije ta, wanda mun tabbatar da hakan kuma mun tabbatar da duka shaidun farko da suke hannun.
Wani abu da al'umma ke tsokaci a kai shine yadda aka yi jana'izar marigayiyar ba a gidan da take aikin ba, sannan ba a samu wakilcin mutanen gidan ba a yayin jana'izar. Nan dai ina daidai kabarin da aka binne wannan 'yar aiki ne a makabartar unguwar Salanta Duka Wuya, kuma bayanan da na samu daga mutanen unguwar ya ce mai unguwa ne da kansa ya shelanta wa al'umma cewa a fito domin a yi mata sutura. Wannan ne ma ya sa ni nemi jin ta bakin shi mai unguwar.
Sunana Magaji Garba Yahaya, mai unguwar Duka Wuya Salanta. Tabbas an mata jana'iza a gidana, kuma ni na gaya wa jama'a a zo a yi jana'iza, amma na yi hakan ne kasancewar 'yan sanda su suka ba wa shi ƙanin mahaifinta gawar. Ya roƙi cewar Kwara State ya yi nisa, sun magana da 'yan uwansa a can, da Allah yana so a yi mata jana'iza a nan gidan.
Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kano tana tsare da matar gidan da ake zargi da yin ajalin 'yar aikin, kamar yadda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida mana.
Ita wannan matar gidan tana hannunmu a nan babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda tuni an gurfana akan bincike. Mun fara tattara bayanai da shaidu wanda insha Allah za su taimaka mana na ganin cewa an ware tsakanin zare da abawa.
Zuwa yanzu dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama da kuma hukumar hana safara da bautar da ƙananan yara har ma da hukumar tsaro ta farin kaya ce suka shiga bin diddigin lamarin domin tabbatar da gaskiyar batun. Wani abin tambaya dai shine koyan aiki nawa ne ke fuskantar irin wannan cin zarafi a nan Kano? Freedom Radio za ta faɗaɗa bincike kan wannan batu. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.